Wanda ya karatu duka wurin maluman nan na zaure, wurin su ya karatu. Duk wanda ya karatu ya zama malami yau, sai da wanda za su zo daga baya. Daga waɗannan ne duk watakila lugan ma, watakila ma kafin ya san mahamasatun, ma fassara mahamasatun cikin alburda, cikin alburdan nan ya san shi ko? Wai ya daɗe yana faɗa musu cewa Imam al-Busiri ba malami ba ne. Na manta lafazin da ko ya daɗe yana faɗi musu ne ko ya sha faɗi musu cikin lafuzza biyun nan. Na manta wanda ya amfani su. Imma ya sha faɗi musu cewa Imam al-Busiri ba malami ba ne. Kuma ya ko ya daɗe yana faɗi, na manta cikin biyun wanda ya amfani da su. A kun fahimce ni ai. Adalcin sahabbai kenan. Kaji an ce maza Allah kada ku au kaza, ana shakkan ciki wani ya amfani, saboda da abin ya zo ni na share na wuce don ba ban. To karatun nan na ƙarshe shine ya zo ya kama da abin da Imam al-Busiri ya faɗa, shi ya tono wannan maganar ma na tuna da ita jiya, na ce yau za mu. To wai ba malami ba ne, ya daɗe yana faɗi musu ba malami ba ne, mawaƙi ne. Eh, mawaƙi ne, mawaƙi.
Zai rubuta musu rahamarsa. Mai alburda, cikin alburda yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasab al-isyan fi al-qasam. Shi mawaki ne ka adamu, mawaki ne ba malami ba ne. Mai alburda kamar da na sha faɗa ba malami ba ne. Shi mawaki ne haka yana zuwa yayi kwaram nan ya roki mutane nan yayi bara nan da sauransu. To amma kuma kamar yadda aka sani duk wani musulmi yana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma zai so ya ba da wata gudunmawarsa shi ma a ta ɓangaren da yake ganin ya ɗan ƙware a nan, ya ba da wata gudunmawa ta soyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya rubuta alburda ɗin. An gane? Ba wai an ce laifi yayi ba da ya rubuta. Shi abin da zai iya yi kenan. Yadda mai ilimi zai ba da iliminsa, mai dukiya zai ba da dukiyarsa, mai ƙarfi zai ba da ƙarfinsa ya taimaki addinin Allah da shi. To shi kuma mawaƙi ne, saboda haka da wannan waƙen shi kuma zai ba da tashi gudunmuwar. To amma kuma wani abin in ba ilimi sai ga mutum ya ƙafarsa ta zame. Shi yana ganin ya yi daidai, amma ko a gurin malamai za a ce ba daidai kai ba. To wannan baitin yana cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha. Ina tsammanin rahamar Ubangiji lokacin da zai raba ta, yake raba rahamarsa ta'ti ala hasabi al-isyan fi al-qasam, gwargwadon laifinka gwargwadon rahamar da zai baka. To kada wanda yafi kowa laifi shi zai fi samun rahama. To shi kuma Allah yana cewa fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna az-zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. To shi kuma yana cewa ta'ti ala hasabi al-isyan. Kaga in muna san rahama kenan a yadda yake nuna, to bi ta saban Allah kawai sai mu samu. Shi a tsammanin sa haka ne, amma ba haka ba ne.
Duk wanda ya karatu duka wurin maluman nan na zaure, wurin su ya karatu. Duk wanda ya karatu ya zama malami yau, sai da wanda za su zo daga baya. Daga waɗannan ne duk watakila lugan ma, watakila ma kafin ya san mahamasatun, ma fassara mahamasatun cikin alburda, cikin alburdan nan ya san shi ko. To wani bidiyo min aka tauro mani wani bidiyo na wani malami da yake sukan wato Imam al-Busiri, shahararren malamin nan da ya wake ya yi alburda da kuma hamziya tun shekaru ɗaruruwa, wurin shekara 600 ko 700 da suka wuce. Aikin sana ta tafiya har yanzu. Ai kasa Allah ya sa albarka ko? Ya sa albarka. To ni abinda daidai da mai shi yanka ya turo mini, sai yana cewa wai ya daɗe yana faɗa musu cewa Imam al-Busiri ba malami ba ne. Na manta lafazin da ko ya daɗe yana faɗi musu ne ko ya sha faɗi musu cikin lafuzza biyun nan, na manta wanda ya amfani su. Imma ya sha faɗi musu cewa Imam al-Busiri ba malami ba ne, kuma ya ko ya daɗe yana faɗi, na manta cikin biyun wanda ya amfani da su. A kun fahimce ni ai. Adalcin sahabbai kenan. Kaji an ce maza Allah kada ku au kaza, ana shakkan ciki wani ya amfani, saboda da abin ya zo ni na share na wuce don ba ban. To karatun nan na ƙarshe shine ya zo ya kama da abin da Imam al-Busiri ya faɗa, shi ya tono wannan maganar ma na tuna da ita jiya, na ce yau za mu. To wai ba malami ba ne, ya daɗe yana faɗi musu ba malami ba ne, mawaƙi ne. Eh, mawaƙi ne. Mawaƙi kuma inda ya iya waƙa yana so ya nuna gwanintansa a wajen yabon manzan Allah. Saboda haka abubuwan da ya faɗa wasu abubuwan kurakurai ba daidai ba ne. Kamar misali, sai misali da baitinsa Da yake cewa la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ti ala hasabi al-isyani fil qisami. Yana cewa watakila rahamar Ubangiji a yayin da zai raba rahamar za ta zo ne akan gwargwadon sabon da kai a wajen rabo, sai a raba maka mai yawa saboda kayi sabon shi. To kun ga wannan yana tunzura mutane, yana ingiza mutane, ya tura su su aikata zunubi, saboda in kai zunubi da yawa, in Allah ya zo zai maka rahama, sai ya maka rahama da yawa. To kaga ai ba fahimci malamin ba ko? Ba fahimci malamin ba. Sai ya kafa hujja da ayar da Allah ke cewa wa rahmati wasa'at kulla shay'in, wa rahmati wasi'at kulla shay'in wasa'atubuha lil ladina yattaquna, ko masu tsoron Allah, cikin masu tsoron Allah, ba mai sabon Allah ba. To kaga wannan bai fahimci malamin ba, bai fahimci abin da yake nufi ba. In mutum ko ya magana baka fahimta ba, sai ka ce ni ban gane wannan maganar ba, saboda ina ganin, amma fahimta ai, ina ganin kamar ayar nan ta saba ma abin da ya faɗi. To kaga lokacin kayi adalci, amma fahimta ai. To shi yanzu ai in ma yayi laifin, su bayan Allah ba laifin suke ba, ma su ce ma Allah sun yi laifi. Wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yafu anhum. Sun yi huruci, sun yi laifi, sun cuɗanya aiki mummuna da mara kyau, kowa kowane mutum kuma na da kuskure. Asal tunda dai sun faɗa, sun bayyana mini sun yi, ni ma zan gafarta musu. Allah zai gafarta musu. To suna nuna sun yi laifi kaman sun yi laifin ne, ba laifin suka yi ba, don dai su nuna maka kai da kai laifi yanda za ka dawo zuwa ga Allah, ka tuba ka zama bawan Allah. In kuma ka tuba, Allah zai karɓe ka. Amma fahimta ai. To sai suna irin wannan maganganun. Kuma ma ai yana nuna tuba, in ma yayi laifin ma yana nuna tuba yake yi, ko tuba yake yi. Yana cewa la'alla ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami. Yana roƙon Allah gafara ma in yayi, kuma Allah ya ce in kuka tuba zan karɓe ku, ko eh zan karɓe ku. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an la taqnatu min rahmatillah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha'u. Saboda haka kaji ma she malamin yayi hikima. Yanzu kamar wani Imam al-Busiri an ce masa ba malami ba ne. Yanzu kai da ka iya karanta alif ba'un ta'un, ka har hada, ka har hada don Allah, ka har hada alif ba'un, ka iya kana tilawan alqur'ani, ka koya ma wani, ya sunanka? A muallimu ko? Ai malami muallim, kana koya ma wani, baka san komai na addini ba, amma ka san wannan, an ce maka ba malami ne ba kai? Ko mai karantar da boko ba ce mishi ba malami ba ne. Da haka haka mata a bashi darajarsa na malantaka, balle wanda ya karanta alkur'ani, watakila ma ya haddace alkur'ani, saboda lokacin ba su wasa da haddan alkur'ani, ya haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sa'an nan kuma Allah ya mishi fasaha na shirya waƙa. Yin waƙa ma kawai wata baiwa ce daga Allah, in bai maka ba baka iya kai, kuma ya sa kuma abin ya samu karbuwa duniya duka gaba ɗaya, abin ya shiga ma wata baiwa ce daga Allah ko? Sa'an nan ya karanci nahawu, sarfu, balaga, mantiq. Kana karanta wakensa kana gani akwai balaga a ciki. Duk waɗannan a ce mishi ba malami ba ne, she wane ne malamin? A kaga sai mun shiga wani hali daban ko? Kaji yana cewa cikin hamziyansa, wai judli asin wa ma siwaya huwa al'asi walakin tanakkur istihya'u. Wannan balaga da ke cikin wannan baitin, wai Allah kai baiwa ga mai sabon Allah, wani mai sabo Allah kai masa baiwa, amma fa ba wani na ba ne fa wuya Allah. Wa ma siwaya huwa al'asi, ba wani na ne mai sabon Allah ba, ni ne dai mai sabon Allah, na ɓoye kaina ne saboda ina kunyanka ya Allah, ina kunya in ce maka ni ne mai sabon Allah. Kaga akwai balaga da fasaha a cikin wannan baitin. To haka Allah ya musu baiwa suka yi, Allah ya karɓa, suka yi tawadu'u ga Allah, Allah ya karɓa. Amma mutum ya saki baki ya ce masa ba malami ba ne, yana da ban mamaki ko? Yana da ban mamaki. Ka tabbatar masa da malantakansa. Amma ni magana kaza da yayi ina ganin da kaza ne, amma fahimta ai kawai illa iyaka da mun huta da wahalhalu. Ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabi al-isyani fil qisami. To wurin kisamun ga kurin ma aka barka fil qasami ko fil qisami.
Wanda zai iya gane maka tsakanin kasamu da kisamu, ai ma babban malami ne ko? Balle ma ba ma kwatantawa malantakansa a wajen sanin lugar Larabci da sanin balaga da ilmin nahawu da sarf ba da mantiq, ba a ma misali. Tamai ba za a saki masa baki a ce ba malami ba. Waɗanda ma suke karatun boko, waɗanda suke koya musu, ai suna masu jinjina ko? In mutum ya zama profesa yana karantarwa a jami'a, ai ana jin almaji yayi wani bayanin, almajirai yana jinjina masa ko? Ta balle kai malamin addinin Musulunci, in ma kana zaton abin da ya faɗa ba daidai ba ne a gunka, ya kamata ka yi mishi ladabi, ka ba shi matsayin shi na malantaka. Amma zance kaza kana ganin da kaza ya faɗi. Waltuf li abdika fi daraini inna lahu sabran mata tad'uhu al-ahwalu yanhazim. Wato shi zama kamar dai rana ne ta huɗu, mutum na so ya sa hannu ya tare. Yanzu ana son a daina kuma su din da watakila shi bawan Allah da yake magana, ban san irin karatun da ya ba, da waɗannan ya fara tukun ya je ƙasar Larabawan. An fahimta ai. Duk wanda ya karatu duka wurin malumman nan na zaure, wurin su ya karatu. Duk wanda ya karatu ya zama malami yau, sai da wanda za su zo daga baya. Daga waɗannan ne duk watakila lugan ma, watakila ma kafin ya san mahamasatun, ma fassara mahamasatun cikin Alburda, cikin Alburda nan ya san shi ko? Eh? A'a. Faruba mahamasatin sharrun min at-tukhami. Watakila daga ce fara sanin wannan shabimi, lamami, duka a cikin nan ne zaka sani kafin ka je ma Alqur'ani. To waɗannan dukkan lugogin da kai ka fahimta, abin da ka fahimta daga mai shi ya kamata a bashi girmansa da darajansa. Ilimin da mai shi ya ka karanta shi ne kafa kake aiki da shi har ya kai ka inda kai har kana ganin cewa shi ba malami ba ne. Bai dace da mu ba. To malami ne. Malami ne kuma ya san abin da yake yi. La'alla rahmatar rabbi. Kaga na farko ya fara da mi? Da la'alla, watakila, watakila liman yasha'u kenan fa. Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'u. Watakila jin kan Ubangiji a lokacin da zai raba ta, zai zo ne gwargwadon sabon da kai a wajen rabo. In ka tuba kenan. An fahimta ai. In fa ka tuba, in ka tuba. To akwai aya da ke supporting shi. Ni zan kawo muku wannan ayar. Ku auna nawan da wancan ku gani wane ne. Ayan da ke supporting shi shine, والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Sai ce mi إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. يبدل الله سيئاتهم حسنات. Yanzu kai ka yi zunubi kaɗan, shi ya yi zunubi da yawa. Ka tuba kaɗan, an baka la, an musanya zunubankan nan sun zama kyawawa. Shi zunubin shi da yawan nan an musanya sun zama kyawawa. Wa ya fi ka samun rahama? Wa ya fi shi? Wa ya fi ka? An fahimta ai. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Man taba, Allah ya ce fa. Wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. To shine ya narka yake cewa ta'ati ala hasabil isyani fil qisami, fil qisami ba qasami ba. In ka ce qasamu rantsuwa kenan, qisamu rabo kenan. An fahimta ai. Fil qisami a cikin rabo, fil qasami a cikin rantsuwa, ba rantsuwa ke nufi a nan ba, qisamu. To malamin da ya san waɗannan duka an ce mishi ba malami ba ne. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. To in yana tura ingiza mutane, yana tura mutane su saba ma Allah ne, ai Allah ya faɗi ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi nan, law ataitani, Allah ya ce da zaka zo mini bi qurabil ardi khataya la ataituka bi qurabiha maghfira, zan zo maka da gafara da yawa wanda ya fi wannan. Da saboda haka ire-iren waɗannan sai a yi bayani, a ce fa ba malam fa na nufin ka je ka ta sabon Allah ba ne. An fahimta ai. Ba Allah yana nufin ka je ka ta sabon Allah ba ne. Ba manzon Allah da ya nuna maka yalwan rahamar Ubangiji yana nufin ka je ka yi sabon Allah ba ne. A fidda mutane ga barin sabon Allah. Saboda haka akwai wasu ayan kamar irin wannan ayar ne na kai fassaran bisa bisa nake don kada a zurfafa mutum ya ga o kaya ka saba ma Allah da yawa ka samu lada da yawa. An fahimta ai. Zai ga bisa bisa nake bi, ban son in ƙarfafa shi. Da hadisin nan na Abu Zarr, wa in zana wa in saraka, ya ce ala raghmi anfi Abi Dharr.
Ko Abu Zarr bai so, Allah zai gafarta mai shi in dai ya tuba. Wa in zana wa in saraka ya Rasulullah, manzo Allah ce wa in zana wa in saraka, ya ce wa in zana wa in saraka, ko da ya taba zina ya taba sata, sai manzo Allah ce wa in zana wa in saraka ala ragmi na uku, manzo Allah ce ala ragmi an fi Abi Zarr, bisa turmuza hancin Abu Zarr, ko Abu Zarr na son ko to irin wannan hadisi ma ni ban cika karanta shi ba. Ai kun ga ban karanta shi ko don ban son ka ɗauki magana ta ka fassara da wani abu daban, ka je ka saba ma Allah ka mutu ka je ka shiga wuta. Ka san lokacin da zaka tuba? Ka san lokacin da Allah zai gafarta maka? Tuba ce ka yi ciwo zaka mutu, to shi zaka tuban in kana sabon Allah, cikin sabon Allah zaka mutu. An mun fahimta ai. Saboda haka ire-iren waɗannan ba ana ce mutum ya saba ba ne, ana nufin me shi ya komo ya tuba Allah ya karɓe shi, ya musanya. A musanyan nan ban saka son shi ba ko, amma kuma Allah ne ya faɗa yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. A juyi in dai ka tuba sosai, Allah sai ya juya wancan ya zama maka lada. Da sai za ni ban cika ma in na zo ayar ban cika zurfafawa ba, kada mutum ya ga a'a in yayi zunubi ma da yawa Allah zai ka, a'a tuba Allah ke so. Dan ya fara maka ne da illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. To shine irin wannan hadisin mu na ƙarshe, gafartu laka wala ala ma kana minka wala ubali, a wala ubali, zan gafa in dai ka tuba zan gafarta maka. Da ba mu cika son ka yin ba balle ka tuba. Don Allah wanda yayi Dauda aka yi masa wanka da wanda shi bai yi Dauda ba, wa ya fi wani? Ai wanda bai yi Dauda ba ya fi shi ko? Kai baka sanya kanka ma cikin kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, baka sanya kanka cikin turbaya ba balle ai maka wanka, balle a gafarta maka. Ai ka fi wanda yayi abin nan ko? Ta amma shi in ya tuban Allah ce zai musanya ya zama lada. Saboda haka in za mu yi ta, mu yi ta a hankali. Kai ayar da ka gano watan baka gano ta ba, kana karanta ta kullum, watakila ma ka haddace ta, amma hankalinka bai zuwa. Mu riƙa ɗaukar kowane mutum mutum ne, ɗan adam ne, mai kuskure ne, kuma ɗan adam duka ajizi ne. Amma fahimta ai, watakila ni ayan da na gano na faɗin ga wani ma ya ce mini ni ma yana da wata aya da ta ture wannan ko? Aya dai akwai wuya ko? In hadisi na samu hadisin da ya ture. Amma wancan ayan da ya rubuta wa rahmati wasa'at kulli shay'in, suna ce da shi rahmatun amma, rahama ce da ta gama kowa da kowa, amma waɗanda za su samu mafi yawa su ne masu tsoron Allah. Amma fahimta ai, wancan rahama na masu tsoron Allah kuma suna ce da shi rahmatul isyani, rahama na sabo. In za a raba ta, to wanda ya yi sabon daga baya ya tuba, to Allah ya fi bashi lada mai yawa fiye da wanda ya yi kaɗan. Amma wanda baka yi da zunubin ba ko ka yi kaɗan, ai ka darajanka ta fi shi. Yanzu waɗanda suka shiga wuta, manzo Allah zai ceto su ya kawo su aljanna. Ai darajar su bai kai kai da ka shiga aljanna direct ba ko? Bai kai ba. Amma za a kawo mutum na ƙarshe a aljanna, a gwada a yi mashi wanka, ya wanke shi da ruwan tafkin manzo Allah ne ko alkausara, a wanke shi ya fito ya zo ya shigo aljanna. Da shigowansa ƙofar aljanna, a ce, a ni ne aka sa aljanna ne, ya ta mamaki. Allah ce ga rabonka nan. Don shi wannan duka Allah na wani, ya ce Allah naka ne da goma irinta. Duk abin da ka ganin nan naka ne da ma irinta har sau 10. Wanda ya zo daga baya fa, to don shi kenan ya fi kai da ka riga shiga. Amma duk da haka ana gane alamar cewa wannan ya shiga wuta ya fita. Rahmatul isa asi kenan. Usat sun saba ma Allah, Allah zai musu rahama daga baya, ceton manzon Allah, shafa'atul kubra ma da za a yi. Ai mun kai wanda ke cikin matsuwa aka zo aka buɗe, ya fi kai da baka cikin matsuwa ko? Kai da kake tahta zillil arshi, ƙarƙashin inwal al'arshi, sab'atun udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Kana cikin mutane bakwai nan da manzo Allah ya nuna, sai kana wurin, sai aka matsu a ranar tashi alkiyama, gumi ya da mutane, kai kana cikin gumin nan. Don an zo an buɗe an ce aje a yi hisabi, wa ya fi samu, wa ya fi jin daɗi? Wanda ke cikin matsuwa ya fita shi ke jin daɗi, ko da wuta za shi ya fi gane mai shiga wutan nan. Rahmatul asi ko kenan ko usat. Saboda haka mu riƙa yi muna hankali, in ba haka ba abin zai ta tasalsuli, sai ya zo ya zama karatun da na bayan mu za su yi ta yi karatu ne na gaddandami da leke-leken asirin mutane. Wala tajassasu, ana ta bincike, ana gwana a ga aibin ka kai ma a faɗi. Mu daina wannan don Allah, mu zama muminai, mu zama muminai masu biyayya ga Allah da manzon Allah, masu bin karantarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kada mu zama masu bincike da suka har ma ya kai da sakin baki akan mutum. Ya ka faɗi masa maganar da bata dace ba.
Ka faɗi abin da Allah ya bashi, ka ce shi ba shi ba ne. Allah ne fake baiwan ko ya bashi, to me yasa za a ce ba shi ba ne? Kuma da shin aka yi karace karancen har aka zama. Don Allah mu riƙa adalci, ka ba mutum matsayin shi, in kana da magana ka faɗe shi a cikin natsuwa da kuma shiryarwa, amma kada a riƙa sakin baki akan ire-iren waɗannan. Ya kawo mana damuwa, ya kawo damuwa a cikin addinin mu fa da kuma lahiran mu. Da menene min husni islamil mar'i ko tarkuhu ma la ya'anihi. Ka tabbata ka bi koyarwa manzon Allah, abin da bai shafi ba, nin ba ma irin haka an turo ma kai magana ba ma, kuma wannan ma ni bai niyya don na ce ku yafi wata ɗaya. To hadisin ƙarshen nan yanda ya gwada falalan da gafaran na da yawa ko yana da yawa. To kuma sai ga aya na nan. To kaga maganan da yayi ya faɗa ne akan in ma mai sabon Allah ya tuba, to fa Allah zai gafarta masa, illa man taba wa amana, ya musanya ma ya zama lada. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim.